What's up, curious guys? Shin akwai wani lokacin da gabaki ɗayanmu babu wani wanda yake gani? Ma'ana, tunda dukanmu muna iya kifta idonmu ne. Shin akwai wani lokacin da dukkanmu a wani lokaci ko kuma wani fluid mu kifta idonmu dukkan mutane a duniya a lokaci ɗaya? Bari mu yi wannan calculation ne. A ma'aunin daidaito, idon mutum yana kiftawa ne kowane bayan second 4. Sannan kuma kiftawa ma baya taɓa wuce 1/3n dakika. Hakan yana nufin fa a lissafin daidai lokacin da kifta daidai lokacin da wancan idon yake a rufe, 1 cikin 12 ne. Sannan kuma idan za mu lissafin shi ne lissafin a ce wani shi ma idon shi ya rufe a daidai wancan lokacin, shi ma 1 cikin 12 ne. Kaga idan muka haɗa ya zama 1 cikin 12 a cikin karan baka sau biyu. Wato 1 in 12 square kenan. So haka yana nufin a cikin sakanni 144 za a iya samun lokacin da mutane guda biyu sun kifta sun rufe idonsu a daidai lokaci guda ɗaya. Hakan yana nufin fa kai da abokinka za ku iya kiftawa a tare ne a cikin kowane sakan 48. Amma fa mutane uku su kifta a daidai lokaci guda ɗaya sai a cikin kowane bayan minti 10 kenan za a iya samun haka, in ma za a samu kenan. Kaga lokutan yana ƙaruwa idan ana cigaba da ƙaro mutane. Kuma kun san cewa mun kai kusan biliyan 8 ne a duniyar nan. To mutane guda 20 ma kawai su kifta idonsu a lokaci guda ɗaya sai ya ɗauki kusan 6 quadrillion years.
Sorry for the laugh.
Idan muka ce za mu buga lissafi a daidai lokacin da mutane biliyan 8 duka suka kifta a lokaci ɗaya, to za mu samu lambar da yake da zero saboda biliyan 8. Haka bai nufin ba zai taɓa faruwa ba. Saboda haka a taƙaice, ko da yaushe mutane suna gani ƙarar bar wasa. Nemi ilimi yallaɓai.